Barka da zuwa tashar tsakar gida. Ta yi alkawarin yin azumi uku in dai har ta ga Malam Ali na shirin kwana 90 kuma ta samu ganin shi. Wata baiwar Allah da ta yi alkawarin yin azumi har uku in har Allah ya sa ta yi ido huɗu da Malam Ali na shirin kwana 90, a yau Allah ya cika mata burinta, ta samu ganin shi. Malam Ali ya wallafa bidiyonsa tare da yarinyar da ta yi wannan alkawari, gami da sa hoton tsokacin da wani mabin Malam Alin mai suna Usman Muhammad Gama yayi, inda ya ce, "Jiya wata ke faɗa min cewa wallahi duk ran da ta haɗu da kai sai ta yi azumi uku na godiya Allah, kuma na mata alkawari." Kana Malam Alin ya ƙara da cewa, "Alhamdulillah, muna godiya sosai, a yau dai azumi uku ya kama Hafsa."
To na sa.
Salamu alaikum jama'a, yau ga ni ga Malam Ali ga Hafsa. Ta zo har ofis ina ta same ni, daman ta yi alƙawari cewa in ta ga Malam Ali ido da ido za ta yi azumi guda uku ko? Za ta yi wa Allah alƙawari za ta yi azumi guda uku. To yau ga Hafsa ga kuma Malam Ali, saboda haka.
To ga ni kuma a gefe ko?
Eh, ga kuma Usman da ya kawo. To so bismillah.
Gaskiya ne ba zan manta da wannan rana ba. Ba zan manta da wannan rana ba, zan ajiye ta a cikin manyan ranaku na wanda ba zan taɓa goge su a lissafin rayuwa ta ba. Na yi farin cikin haɗuwa da kai Malam Ali. Ba zan taɓa mantawa ba.
Na gode sosai. To yanzu azumi ya kama wata, azumi uku ya kama wata. Jama'a na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ke ma Hafsa na gode.